Welcome, my people.
Kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
It's good to be with you again. When you hear that every Nigerian is supposed to be a millionaire, even if the baby is born 2 minutes ago, so long as that birth is recorded, that person is supposed to be a millionaire.
Taliya ce haka aka
You will be wondering, some will say, hey, where? Which money?
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
Nigeria that is counted among the poor countries in the world. Why are we numbered among the poor? You can see this video on the screen.
Taliya ce haka aka
Money that is loaded in a warehouse in Nigeria. Money that people that you can use to employ the youth. They will go to work, add to the economy, then they will have something for their family.
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
They will leave the streets. They will leave illegal businesses. You store the money in a warehouse and you don't care, you don't mind what will be happening to these people.
Taliya ce haka aka
The painful aspect of this whole scenario is that these people doing these things, they are the ones we are trusting with power and authority.
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
People will go under the sun, the moon, and the rain to vote for them and say, yes, he will do this, he will do that.
Taliya ce haka aka
Meanwhile, they are the ones killing us. When will one man to his fourth generation finish the money now that is loaded in these places?
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
Where are they going to finish it? And why on earth? How? Because they said we are going to be using cashless policies.
Taliya ce haka aka
In which case, there is an amount you cannot be found with.
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
There is an amount you cannot take out from the bank. Even if it's CBN, you cannot take out at once. How do they get this money out of the bank
Taliya ce haka aka
to load it in this place? Is it for you to waste away? What kind of business will you be doing with this kind of cash?
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
When everything you are doing legally is supposed to be transaction through by establishing LC for payments of goods and services.
Taliya ce haka aka
Maybe you are importing things from abroad. Even if you are doing local purchases, you can still do transfer. So why would a man stock this amount of money in one warehouse, for crying out loud?
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
And you will see them with their children and their side chicks wasting Nigeria money.
Taliya ce haka aka
Wasting Nigeria money. And it's these same people that their children will go into hard drugs.
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
Wasting the sweat, the taxes from everybody, everybody that is paying tax in this country. This is your money.
Taliya ce haka aka
Everybody that is working and sweating under the sun, this is your money.
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
And you will be wondering, what are they doing with this cash? Children will finish school, no job. Even if there are jobs opportunity, the parastatals will tell you that, we don't have money to pay.
Taliya ce haka aka
Oh. Government does not have money. This is the money. This is exactly the money. The money that we need to repair our roads.
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
The money that we are supposed to use to provide water for the masses.
Taliya ce haka aka
The money that you are supposed to use to pay for subsidy so that the poor can enjoy electricity. You said there is no money, but look at the money here.
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
What is the money idling away for? It's just like the foolish man that the master gave a talent to, and he went and dug the ground and kept the talent into the ground, and the talent never generated anything.
Taliya ce haka aka Ajiyar kayayyaki kenan unguwar Dawanau, inda shugaban karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar da masu sauraro za ku iya kallo.
He could not invest it into any business. And when the master came back, he said, take your talent. Now that you have piled the money in this warehouse for nothing's sake, it will be there.
Taliya ce haka
This is how they use tipper, trailer, all kind of things to store money before they introduced change of Naira.
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar da masu sauraro za ku iya kallo.
When they saw that there was nothing they could do with it, they will go and burn a whole trailer down with money that is loaded in it.
Taliya ce haka aka
Now, this is a warehouse. If you don't know what to do with the money, you cannot establish business with this money.
ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
You cannot invest it in something that the youth can benefit from. Dangote is having industries, factories, all sorts of businesses everywhere in Africa, and is employing youth.
Taliya ce haka
You know, some people will say Dangote is taking over the businesses in Africa. He's not allowing any other person to shut up.
da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo
Who is ready to compete with him? These ones that are loading the money in warehouses, if you ask these ones to come and do presentation now, business presentation, they won't be able to do it too.
masu sauraro za ku iya kallo.
They will even be looking at you. What is this one saying? What is business? Who will come and be cracking brain for one thing?
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
They don't understand that language. The only language they understand is how much? Take 1 billion there, take 1 million there, take 10 million there, for nothing's sake.
Taliya ce haka aka
They will not think, how do I invest this money that it will help the masses? How do I invest this money that my children will not become a waste when they grow up?
kayayyaki kenan ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
How do I invest this money that it will be useful to everybody in this country?
Taliya ce haka.
The only thing they know is how do I waste the money? They go to US and waste it. They go to UK and waste it. Everywhere they go to Italy, they go and do unnecessary shopping, wasting our money.
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
Now, at the end of the day, you will be shocked that the government will not even ask.
Taliya ce haka aka
The government will not showcase this person. But if they see one small boy that cannot eat, oh, that have no source of income, that don't have anything, that went to steal maybe plantain from a farm, they will naked the child.
ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
They will publicize the body, everything. So we be saying, we will burn you alive, we will do this, we will do that.
Taliya ce haka aka
When you catch the real thief now, you cannot talk. You cannot talk.
ajiyar kayayyaki kenan da ke
When you catch somebody that will store your money, your sweat in one place, you see, the government will not bring this person to book and say, what business are you doing?
hukumar ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo. Taliya ce haka.
What business are you doing with the money you store in a warehouse? They will not even check the source of this money. How did you get out of the bank? How did you get this money out of the bank?
Ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
This amount of money, how did you get it out of the bank? The government will not ask. Before you know now, they will close the gate and nobody will hear about it again.
Taliya ce haka aka
It's only any man that they don't like. They say, okay, go after him. We are probing him. EFCC. Oh yeah, go after that man. Go and check what and what and what. All these ones.
ajiyar kayayyaki kenan da ke unguwar Dawanau, inda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kawo sumame nan kamar inda masu sauraro za ku iya kallo.
Let's watch and see what our government will do with this type of a human being that think money is sand while people are suffering on the street.
Taliya ce haka aka
Children are begging. Graduates are wasting away, nothing to do with their certificate. And money is stored in a warehouse in Nigeria. God bless you. See you in my next video. Let's go.